Jama'a, assalamu alaikum. Mai magana wato Ali Muhammad Idris, wanda mutane suka fi sani da Al'atuwar, ko kuma in ce Madagwal. So a gaskiya ina son ɗan yi, sorry, ba za ka ɗan daɗa matsowa ba, ban yi nesa ba kuwa. Yawwa, yanda maganan ake so ta fita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana naku Al'atuwar Madagwal. Wato ina son yi amfani da wannan dama in bawa mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, a ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC mai mulki, akan wani audio da muka yi sa'insa da wasu abokanan aiki na, saɓanin na jawo su mai harka ta karuwa ta arziki. So amma sai abin ya nemi ya zama wani abu. So ka san ɓacin rai ko da yaushe ɗan adam wani zubin ni ajizi ne, ko ba haka ba ne? Ban ce ba zan iya aika yin ba daidai ba, amma in ran mutum ya ɓaci wani zubin irin haka takan faruwa, wanda muna roƙon Allah ya sa duk sanda irin wannan ɓacin ran ya same mu, mu iya controlling maganganunmu. So an yi recording ɗina ne ban sani ba, sannan aka yada don a ɓata alaƙa na da sauran al'umma waɗanda muke harka arziki da su. Ni Dr. Nasiru Yusuf Gawuna babu abin da zan ce masa sai Allah ya saka masa da alkhairi. Mun yi shekara kusan 10 ma muna aƙida ta siyasa ta gidan Kwankwasiya, ba wanda bai san Madagwal ba, sha da'u ne na Kwankwasiya. Ni ne nan wanda na buɗe ƙungiyar Kwankwasiya Najeriya, wanda na yi mata logo da hannu da kuma hula a kai. Tun lokacin ma ana wannan, na zo duk wasu manufofi na Kwankwasiya ni ne nake yaɗa su. So a dai ƙarshe dai wasu al'amura suka faru wanda Allah ya gani, an yi min abin da ban ji daɗi ba, ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma na yi ƙoƙarin a gyara, na ga ba a gyara ba. Sai na ce to shikenan, tunda dai siyasa muke yi, kuma siyasan nan in ni mu abin da nake so al'umma su gane, mu na kowa da kowa ne. Ni ina da masoya a cikin APC, ina da masoya a PDP, APGA ma kai jam'iyya mai alama agwagi ma akwai ta, ni ina da fans a cikinsu. So ba zai yi in zaɓi wani waje in tsaya wuri guda ɗaya ba. Ni ba ɗan takara ba, ni ba takara nake ba, ni ba ɗan wata jam'iyya zan yi takara ba. Saboda haka a wannan lokacin na tsaya tsayin daka wajen fito da martaba da daraja da kuma irin aikace-aikace masu kyau da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wa jihar Kano. So wanda ta sa na yi ta wannan ƙoƙarin. To ka san a rayuwa abin da ko Allah da ya halicce mu cewa idan ka bauta min zan baka lada, idan ka mutu kana da imani zan saka a aljanna. So duk wani abu da kaga dan adam yana yi, yana yi ne dan shi ma ya amfana. So in ka san kana yin abu ba za ka amfana ba, babu yanda za a yi kai. Shekarar 2019 iri-iri mun kowa ya gani, an kira mu ana son mu zo a yi tafiya da mu mu amfana, ta yadda mu ma za mu amfanar da iyayenmu da 'yan uwanmu da suke marasa ƙarfi. Amma muka turje, muka ce aƙida za mu muka yi wannan aƙidar. Aka zo iri-iri, akwai mawaƙin da ya je ya karɓi kuɗi a wannan, wanda duniya ta gani, social media ba wanda bai gani ba. Tijjani Gandu ya je har an ba shi kuɗi da mota ma ya karɓa. Aka zo wasu suka zige shi ya maida. So wanda a wannan lokacin mu kin ma karɓa, mu yi accepting ma za mu karɓa ba mu yi ba. Aka zo muna ji muna gani, a wannan lokacin ko keken hawa ba ni da shi. Har ne Kwankwasiya ta na gama ba a taɓa bani naira miliyan 1 ba, ban taɓa samun miliyan 1 ba, saboda ni ɗan gwagwarmaya ne. Tun tashi na ban tashi zuciyata a mace ba, na tashi da neman na kaina, kuma in na nemo zan zo in zuba. Midiyan nan da ake wannan ba albashi ake mun ba, ba salary ake mun ba, ni nake sa kuɗi na in siya data in yaɗa in yi waye da sauransu. So aka zo aka yi min abubuwan da ba su yi min daɗi ba, ciki ku har da aure na ma da zan yi tun kafin wata wajen nawa da ya wuce ma na ta bayani, na ta bayani akan ga biki na ya matso, amma shiru ba a ce min ƙala ba. Wanda duniya ta gani a taron bikina babu wani ɗan Kwankwasiya mutum ɗaya da ya zo da sunan wai taya na murna na ya aure, babu. Duba da wajen shekara 10 da na ina abubuwa, ina yaɗa manufofinsu da sauransu. So wannan nake amfani da wannan damar in gode wa mai girma gwamnan jihar Zamfara da kuma mai girma sanatanmu insha Allahu Kano Santaral, wato AA Zaura, waɗanda har ga Allah sun taimake ni kuma sun bani gudunmawa a wannan lokacin, kuma na ji daɗin ta matuƙa gaya. Haka AA Zaura har turo Sani Lawan Kofan Mata yayi ya zo bikina, na ji daɗi kuma na yi farin ciki matuƙa gaya.
So saboda haka ni a rayuwa na, mutane, ina so ku san wani abu, ni ba irin siyasa nake yi ta in koma gurin wannan in ci mutuncin wannan ba. Duk ɗan siyasar da nake zuwa gurinsa, ban taɓa zuwa da sunan in ɓata wani ko in aibata wani dan ya bani wani abu ba. Kawai dai ka zo ka gaya min manufofinka, ni kuma in bi manufofin nan in gaya wa mutane. Su kuma mutane su zama alƙalai, alƙalai a wajen zaɓe. Idan ka zo, duk wanda ya fito takara, ai kana da tarihinsa da unguwar da ya taso da mutanen da yake mu'amala da su. Sai ka je, in ya maka ka zaɓe shi, ka zaɓe shi. In bai maka ba, sai ka zaɓi ra'ayinka. Ni ba zan hana ka ba. Mulki na Allah ne, Allah ne yake ba wanda ya so ga a lokacin da ya so. Ko kana so ko baka so, in Allah ya ce wane ne. Ni dama na faɗa daga 2019 ba zan ƙara yadda a faɗi da ni a siyasa ba. Magana ta domin Allah, ni ba na jayayya da ikon Allah. Duk wanda Allah ya yi mawa, zan taya shi murna. Ehe, wannan gyara ƙasar nan gyara ne wanda ba na ba ne ni kaɗai, namu ne ga baki ɗaya. A wancan lokacin da muka yi zaɓe 2019, ba mu karɓi kuɗin ba, kuma abin ya zo ya wuce, ba mu samu komai ba. Duk wanda yake a jihar Kano ya san lokacin yadda muka dinga gwagwarmaya da midiya, muna kai ruwa rana. Ƙarfe 3n dare muka je gidan Ɗan Hausa muka kai result na unguwa uku cikin gari, wanda Allah ya gani ya sa an yi wannan, an yi nasara a wannan lokaci. Amma babu wani lada da za a ce maka a wannan gashi, kai ma ka je ka gina taka rayuwar. Su kaga duk mun yi wa'annan abubuwan sun wuce, kuma muka ce to yanzu ga wani layi, tun daga layin da ake son mu da arziki. Tun da nake a harkar siyasa, bancin AA Zaura da Matawallen Maradun, gwamnan Zamfara kenan, ba wanda zan iya ce maka wai ni siyasa ta. Duk wanda ma ya sanni a social media zai san ba kowane ɗan siyasa nake wa talla ba. Kuma in ka zo ka ce ma in ma tallata ka, sai na tambaye ka, ba ni abubuwan da zan gaya mutane. Kuma in ka bani abin da ka gaya min din, shi zan fa kuma ina faɗa, ina nuna a duniya ga abin da kai, ga abin da kai. Ra'ayin talaka ne. Talaka, ina so mu gane wani abu. Gyara fa ba zai yi wai daga kan iya shugabanni ba, mu ma sai mun gyara zukatanmu, mun kuma gyara kanmu. Ni a zaɓen 2019, a zaɓen shugaban ƙasa, na zo na ga mutane a lokacin zaɓen Atiku, don mu har ga Allah mun fito tsakaninmu da Allah muka yi abin. Na ga mutane ana ɗaukan naira 500, 200, 300 a gwaluma a siya musu da kunun tsamiya su je su yi zaɓe. Ni na bar naira miliyan 5 da mota, kai ka zo ka bi naira 400 ko 500 ka zaɓi mutum, kuma sannan ka zo kai blaming, kai complain, ka ce wai ni na jefa ka a wannan halin. Kai ka jefa kanka. Ba zai yi mutum ya zo ya wakilce ka shekara 4 ya tafi ya dawo, kuma sannan ya zo ya baka naira 300, 400, 500 ka je ka zaɓe shi, kuma ka zo kai blaming da wai mawaƙi, ko ka ce wai comedian, wai mu mun ce wai kai ka zaɓe shi. Wannan raina mana hankali kai. Saboda haka in muna so ƙasar mu ta gyaru, da ni da kai da ke da ku da kowa, kamata ya mu zo mu haɗa hannu, mu taimaki kanmu, mu taimaki ƙasarmu. Saboda haka ni yanzu ina so in gaya mutane, ni na kowa ne. Duk wanda ya neme ni, ba zan je wai in ka neme ni wa na zo in ka tallata ni, zan yi iya ƙoƙari in fito da darajarka da mutuncinka. Kuma dan wani ya neme ni, shi ma ya ce zo ka tallata ni, zan iya bakin ƙoƙari in faɗa in ce ga abin da ya, ga abin da ya, ga hujjoji a ƙasa. Idan ranar zaɓe ta zo, ka fito ka zaɓi wanda ranka yake so ko kuma wanda kake ganin ya fi kwanta maka a rayuwa. Kar kai blaming da ni ko ka ce ni na saka, ni ba ni na saka ba. Yawwa, saboda haka da Allah jama'a, kada mu zamanto mun zama wanda za mu zama kamar muna baƙin ciki da juna. Talakawa, ni ma ɗan uwanku ne talaka. In na samu, ta iya yiwuwa ma ni sai in fi kusanci da ku in taimaka muku, saboda inda za ku san irin wahalhalun da yake kan shugabanci, wani abun ma ba za ku yi complain ba, ko ba haka ba ne? To amma mu ma muna roƙon duk abin da muka samu rabon mu ne, Allah ne ya ba mu. Wanda ba rabon mu ba ne ba kuma, za mu ci gaba da haƙuri. Amma ni yanzu duk wanda ya zo, entertainer ne ni, duk duniya an san ba inda ba a san ba, ƙasashe daban-daban duka ina da masoya ma da suke turo min text message, saboda ina nishaɗantar da su, ina musu abin da ransu yake so. Saboda haka ni na kowa ne. A harkar addini ba ni da wani zaɓi. Duk wani wanda yake ko me yake yi, a cikin Kiristan ina da masoya, a cikin Musulmai ina da masoya, 'yan Shi'a ina da masoya, 'yan Izala ina da masoya, 'yan ɗariƙa ina da masoya. Saboda haka ni na kowa ne, ba ni da wani gwani da zan ce maka ni layinsa ne layina, in ba shi ba ni ba ni da wata aƙida yanzu.
Ba kuma wata aƙida da zan ƙara yi. Aƙida in ba ta san Allah ba ce da manzon Allah, ba zan ƙara yin ta ba ne. Yawwa, saboda haka mutane, da Allah da Annabi, mu zamanto masu yaɗa alheri, kar mu zamanto masu yaɗa sharri. Sannan kuma zan ƙara amfani da wannan dama in bawa Alhaji Naziru Sarkin Waƙa haƙuri, duba da yanayin yanda shi ma aka nemi a ɓata alaƙa ta da shi. So ni ina son in zauna da mutane lafiya, in zauna. Ni munafunci ne ba na so. Ni ba na gulmar wani ba, kuma na duba mai wane yake saki, mai wane ya samu. Duk abin da kaga wani ya samu, kai ma in ka tsaya ka roƙi Allah, Allah zai baka. Saboda haka, da Allah da Annabi, jama'a, mu yi haƙuri, mu sassauta zuciyarmu. Sannan duk abin da za mu yi, da Allah, rikodin, in mutum ya baka aminci, bai kamata kuna magana da shi personally wani bai sani ba, kai rikodin ɗin shi don ka je ka ɓata masa suna. Ɓata sunanka ba zai sa ya rasa abin da Allah ya yi alƙawarin bashi ba. So wannan ni ina ganin in muka gina abu da aminci tsakaninmu da jama'a, tsakaninmu da waɗanda muke alaƙa da su, muka riƙe amana junanmu, so za mu zauna lafiya. Saboda haka, da Allah, ina yi wa mataimakin gwamnan jihar Kano, kuma ina nan har yanzu akan bakana na tafiyarsa 100%. In ba shi ya ajiye ni ba, ba zan ajiye shi ba. Kuma da Allah kar su ce wai a'a, na je na bi wani. In wani fa ya neman harka ta ce ni, in wani ya neman, da Allah wa na zo mi harka da kai ta arziki, in ƙaru ka ƙaru, saboda Allah da ya halicce mu cewa ya arzikin mu iya jikin junanmu. So duk wanda ya neme ni da ƙaruwa, ni ɗan kasuwa ne. Yauwa, ni ba zan tsaya ma wata jam'iyya ɗaya ba, tunda ni ba ɗan takara ba ne. Yau inda ina takara ne ko ina wata jam'iyya, ina wani abu, shine zan tsaya a jam'iyya ta in yi mata aiki tsakanina da Allah. Amma ni ba ɗan takara ba ne, ni entertainer ne, ni comedian ne. Saboda haka, da Allah jama'a, mu tsaya, kowa ya tsaya a matsayinsa. Yawwa, ni duk wanda ya ci zaɓe zan yi masa fatan alheri. Su ma wa'yancan in sun dawo sun gane kuskuren su, abin da suka yi mana masu jajayen hula, sai a zauna a ci gaba da mutunci. Yawwa, a ci gaba da kuma yaɗa manufofi. Amma ni ba munafiki ba ne, kuma ni ba na munafuncin wani. Ba zan taɓa zuwa gurin wani wai in soki wani ba. Ni ɗan kasuwa ne. Duk wanda na san za mu yi harka da shi, in samu taro sisi da zan rufa kaina asiri, in rufa iyayena asiri da sauran abokanaina da 'yan uwa da abokanan arziki, wallahi al'azimu ni ba zan guje shi ba. Amma in ka shigo min da harka ta cin amana, to gaskiyan magana ni ba zan tsaya wai in ci gaba da saurara ka. Wannan daga wannan nake so in ƙara ba mutane haƙuri, da su masoyana da wayannan rikice-rikicen ya ɗan taɓa su, ba su ji daɗi ba, kuma an ta kiraye kirayen waya ana cewa gashi gashi gashi. So da Allah da Annabi a yi haƙuri. Naziru Sarkin Waƙa, da Allah da Annabi, inda ne maka ba daidai ba, ɗan adam ne ni, ajizi ne, ka yi haƙuri. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ɗan takarar gwamna na APC na Kano State, da Allah inda ka ji baka ji daɗi ba, ɗan adam ne ni, ajizi ne ni, da Allah da Annabi ka yi haƙuri. Wannan shine, wasalam. Su ma masoyana da masoyan wayanda suka yi wayannan abubuwan, da Allah kuma duk mu haɗu mu haƙuri. Duniyan ma nawa take? Mu zauna lafiya. Ni ba ni da wani wai wanda zaka ce wai yau na taɓa zuwa na ɗauko na kai mai maganar wani dan in haɗa husuma. Ni ba haka nake ba. Amma in kayi abin arziki, abin alheri, zan faɗa. Yawwa, ko ni ne na yanzu ne abin arziki ka faɗa, ba wani abu ne. In na yi na sharrin ma ka faɗa, wataƙila wannan hanyar ce za ta sa in gyara halina. So wannan shine. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Na gode, na gode. Naku Ali Artwork Madagwal mai comedy. Thank you.